Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. 'Yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da matsalar ko batun canza ma kuɗinmu na Najeriya salo da sabon zubi. Na yi bayani kwanaki akan abin da muke hanga na irin abin da aka yi a baya, aka ciccire rubutun ajami, kuma cire rubutun ajamin nan muke fahimtar wata manufa ce ta yi ma addinin Musulunci zagon kar, tunda ya bayyana maita ta fito a fili. To sai wani ɗan uwa ya turo min da wani sako daga Saudiya. Ɗan uwa ne, masha Allah, masani fitacce. Ya ce, ai malam, na tattauna da shugaban majalisar ko kuma shugaban kwamitin kula da harkokin banki da kuɗi a majalisar ƙasa, kuma ya tabbatar mana a yi wannan kuɗin da za a sake sabon samfuri ba za a kai ga cire rubutun ajami ba. Wannan yake ga alama ya kalli saƙon da na tura kenan ta fuskar ainihin wato sauti a irin wannan kafa ta zamani. Na ce to madalla. Ya ce ƙwarai, ya ba da wannan tabbas ɗin. Sannan kuma sai ke cewa ai abin da ya faru, wato an sami kuɗin jabu ne da wasu miyagu suka turo a kasuwar kuɗi ta Najeriya. Har yake cewa kuɗin ya kai naira triliyan 1. To nan ne gwamnati take so ta daƙile wannan manufar ta hanyar yin sabon kuɗin. Da na tashi ba shi amsa, sai na nuna mai ai bayanan da na yi, in wannan ne misali ka gani, to da farko tukun menene amfanin jami'an da aka yi musu, aka horas da su, aka kashe kuɗin ƙasan nan da yawa don su daƙile wancan abin da ake kira kuɗin jabu ɗin da har suka bari ya kasance haka, wanda har zai kai ga a canza kuɗi. Ɗaya kenan. Na biyu, na ce to in har haka ne, ni bayani na akan makircin da suka yi a baya, shi tsohon gwamnan babban banki a lokacin, wanda yake ba musulmi ba ne, da ya yi, ai akwai waɗanda suka samu dama na hawa wannan kujeran a gwamnan babban bankin Najeriya misali. Me yasa ba su mayar wa kuɗin Najeriya wannan ajamin ba, tunda abin na da tarihi, na da asali na tarihi? Ai sai su ce wannan abin da ya zagi tarihinmu ne, bari mai da. Me yasa suka bari aka yi shiru ake magana? A ai ga abin da ake so a yi. Na'am, mun ji manufar shine a daƙile ɓanna, muna goyon bayan wannan 100%. Amma ta ya za mu amince wa mutanen da ga manufarsa? Kuma ni na faɗa, an yi hira da ni a AIT Lagos kusan shekara 25, har mai gabatarwa ta ce da ni gashi nan kuɗin Najeriya kun musuluntar da shi. Haka ta gaya, saboda kun sa rubutun Arabic. Na ce ai wannan ba Larabci ba ne, sunan shi ajami in baki sani ba. Kuma na faɗa, Turawa da suka tashi barin ƙasar nan lokacin ba da mulki da ake cewa ko kuma ba da wato 'yanci, sun buƙaci ɓangarorin ƙasar nan su ba da wani abu da za a wanzar da shi a shafukan kuɗinmu don ya wakilci al'adar kowane yanki. Kakanninmu suka ba da ajami. Shi yasa tun 1973 ko har zuwa wannan lokacin da aka canza naira da kobo zamanin Gowon, duk wanda ya san lokacin ya san kuɗinmu gashi na rubuta fam ɗaya. Fam ɗayan nan Turawan mulkin mallaka suka nuna damu abin da muke da shi na al'ada ne. To ya za a zo a cire mana al'adarmu, tarihinmu daga kuɗin ƙasanmu? Na biyu kuma, saboda kishin wai mun musuluntar da ƙasa, da idan rubutun Arabiya a kuɗin ko ajami na wakiltar Musulunci, to rubutun boko yana wakiltar mai kenan? Wa aka fi cuta kenan? Bayanin mu kenan, saboda an ɗauko hanya za a maimaita.
Kuma da suka yi wancan muka yi shuru, tun musulmin muka yi shuru, da shugabannin ba wanda ya tanka, yasa suka fara kirkiro wannan. Saboda haka idan kuna magana, a'a, ai ba yanda aka ɗaukan ba ne, me yasa ba kwa magana da aka taɓa ainihin kuɗin a farko tukun? Sai an yi magana tukun ku ce ai ko ne sarakan iya analysis ko misali yana da kyau a yi bayani. Saboda haka yanda wancan ɗan uwa ya faɗa, na gode mishi, wallahi ya yi daidai, kuma muna murna a ɗau mataki na canza kuɗin da zimmar daƙile wancan ɓannar. Amma biri bai kama da mutum ba ne? Ai ga bayani ai. Saboda haka sun yi wannan abun har wata ran a wani jirgi, kamar da na faɗa, sai na ga wata jarida take maraba da sabon kuɗin Najeriya da aka cire rubutun ajami shekaru kusan 5 da suka wuce. Sai jarida take cewa muna maraba da new born again naira. Born again haka suka faɗa. To ashe in za a yi abin dole mu yi magana. Ba sai an yi magana a ce a ba a fahimta ba ne. Da aka fahimta ɗin, me yasa da aka cire a baya ba ku yi magana ba? Kuma an samu dama na ce to tun da dai shi tsohon gwamnan babban banki wancan wanda ba musulmi ya yi, to bari mu dawo da abin saboda tarihin ƙasarmu ne. Ka gan akwai wanda zai magana. To sai aka yi shiru, abin ya wuce. Saboda haka muna fata lalle kamar yadda aka ce ba za a taɓa ba, Allah ya sa haka. Allah ya sa mu ga alkhairi, kuma Allah ya taimaki gwamnatinmu a daƙile waɗancan masu mummunan sharrin kamar yadda aka ce. Tunda shi wannan ɗan uwa ya ce da ni shugaban kwamitin kula da harkokin banki da kuɗaɗe na House of Representative shi ya gaya mai haka. La'alla sun ga video ɗina kenan misali, ko wanda ya kama da haka. To fatan da muke, amma wanzar da rubutun ajami a takardar kuɗin abu ne da ke da tarihi, ba mu muka yi ba, turan mulkin mallakan da wasunmu suka fi kimanta al'amarinsa suka yi. To amma saboda haushi da ƙyashi na wasu daga cikin kafaran ƙasar nan, gaba suke da musulunci, gaba ma mara hankali. To kamar yadda na faɗa, in har rubutun ajami na nufin Islam, to shi rubutun boko na nufin Kiristanci kenan. Kenan kaga mu aka kwara. Ƙasan nan ne yau zaka ga hatta ranar sallah sai a tsara ma yara jarrabawa. Amma babu wanda ya isa, babu wani lecturer ko jami'in da suke kiran kansu jami'ar musulunci muna da su, ba su isa su sa jarrabawa ranar Kirsimeti ba. Kama haka ake yi. To da haka mu dawo zuwa ga abin da yake shine daidai. 'Ya'yan ƙasan nan ne mu gaba da baya, addinin mu kuma jagoran mu. Da haka in muka ga abin da abin nan ba daidai ba ne, bai kamata mu yi shiru ba. Bayyana haƙiƙa da neman 'yancinka ai ba mushkila ba ne. Muna fata Allah ya sa abin da aka faɗan nan na cewa ba za a taɓa ba, za mu zura ido mu gani, kuma muna fata za mu ga alkhairi. Allah ya sa mu dace, ya ba ƙasar mu kariya, zaɓen da za a yi baɗi ya sa a yi salin alin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.